فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda da ikonsa muka samu wannan dama muka dawo a wannan safiya ta Lahadi 26 ga watan 1, 2025. Muna nan je ci gaba karatun littafin Muwatta na Imam Malik a cikin kitabu al-Musaqat da za mu shiga yau. Mun gama da kitabu al-Buyu. A kitabul buyu nan ba mun shekara ba mako. Na kusan shekara guda muka ya kamata a ba da hutu ma tukunna da ja huta. To mun shiga kitabu al-Musaqat, ba za mu saka samu wani littafi mai tsayin sa ba kuma littafin har ya kare. Kitabul Musaqat littafin barruwa, barruwa ko shayarwa, duk abin da ka ci. حدثنا يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن رسول الله، وانا حديث مرسل سننش، ومرسل منه صحابي سقط. أين الصحابي؟ سعيد بن المسيب أن رسول الله، ضروري أن يكون هناك صحابي. Suka ce marasil a cikin hadisai ba su da inganci in ban da mursalin Ibn al-Musayyib. Gashi kuma ga ayi mursalin Ibn al-Musayyib. Sahab tabi ya ce annabi ya ce ko? To nan kuma gashi ya fara. Suka ce me yasa shi? Kace eh, sun tabin diddigin dukkan mursalinsa ana sama masa isnadi wanda ya shiga tsakanin annabi da sahabin da yake fara, shi yasa sai aka sallama. To ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam qala li Yahudi Khaybara yawma iftataha Khaybara. Yaushe aka yi Khaybara? Sanata 7 min al-hijra. Khaybara gari ne na Yahudawa wanda yake kusa da boda tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Sham. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa kenan ya je yaƙi garin. Ita ce aka je da tawaga mafi yawa, suka tadda kuma tawaga mafi yawa. In kun tuna Riyadus Salihin, Nawawi ya kawo, ya ce duk yaƙin da annabi yake zuwa ɓoyewa yake yi in ban da ita ko? Ita ce kan ko Tabuka ce? Tabuka ko wannan Khaibara. Tabuka a kusa da gari yake. Ga hanyar Tabuka daga shiga Madina. To Khaibara garin Yahudawa ne. Ina ita ce aka je aka buɗe ta da hannun Ali ibn Abi Talib. Ita ce? Eh, wannan ita ce wata muke magana. Khaibar ta Yahudawa. To aka je aka buga aka buga ba a samu nasara ba a farko. Sai manzo Allah ya ce gobe kam za a yi ta ta ƙare. La utiyanna rayatan gadan rajulun yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Ai Bukhari, Umar bin Khattab ya ce muka kwana kowa yana burin a ce shi ne. Da gari ya waye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu ɗage ake saboda kowa ya samu ayyuhum yud'a laha, ba za a ce gashi. Saboda wannan Ibn al-Qayyim ya ce mutum ya ce yana son Allah yana son Annabi sabbin faɗa, kowa ma zai wannan tawa, amma Allah da Annabi su ce suna son ka kam, wannan ka sai an shirya sosai, sai Allah ya zaba. To shi yasa kowa ya yi burin samun haka. Sa'adu bin Abi Waqqas yana cewa Ali na da wasu falaloli guda huɗu daga manzon Allah, na yi burin in sauka daga kujera ta Sa'adu in samu ɗaya cikin su. Yake ke cewa na daga cikin su wannan ranar Khaibar, Allah yana son sa, annabi na son sa, shi kuma yana son Allah yana son manzon Allah. To wannan darajar kowa ya yi burin ta ranar a cikin sahabbai. To da gari ya waye, annabi ya duba ya duba ya ce ina Ali dan Abi Talib? Suka wani ya wuf ya ce ai bai da lafiya ma, bai da lafiya, ta ji a zo da shi. Aka zo da shi, aka kai shi teaching hospital ko inda idonsa yana ciwo, ba dole a samu consultant da zai gan shi ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tofi a hannunsa, Ya shafa masa a fiska, har yau bai sake ciwon ido ba. Rana kai Khaibar. Kuma ƙofar garin Khaibar an ce mutane dai, domin ba wai ja ake kamar na wannan zamanin technology nan, gate kawai in ka tura zir da kafan shi zai tafi. A wancan ana so sai a ɗaga ne, su kuma sun yi ne don kare garinsu. Yanzu kamar a Welcome to Yola can, a yi ƙofa a ce ɗaga ta za a yi, za ta girma sosai. Ana cewa sai mutum 40. Ka san kuma da ba da technology da za a yi dalma kaza a mai ɗan nauyi maras nauyi, da ƙarfe ne zalla ake yi. Sai suka kulle garinsu. Wato ba sai ka shigo ba sannan za ka yage su. To ƙofar ma ba ta shiga. In ka ce za ka yi ƙoƙarin shiga kuma sun sa dakaru suna tsaye a wurin, sai kibiyau a dinga harbinka, dole ka gudu ka bar wurin. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tofa mishi addu'a, idonsa ya warke, sai ya ɗauki tutar musulunci ya ce to gashi, ka je, muna sa ran Allah zai buɗe garin nan ta dalilinka. Da aka je, Ali ibn Abi Talibin, Annabi ya ce masa to ka tafi, kar ka waiwaya. Dan Allah jama'a, wannan wani samfur ne na da'an sahaban sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi fa ya ce masa ya tafi kar ya waiwaya, yana da buƙatar ya yi tambaya, amma bai iya juya ba saboda Annabi ya ce kar ya juya. In dai mu ne ka ai ka samu babban uzurin juyawa. Da Annabi ya ce masa ka izhab wala taltafit, yana so ya tambaye shi akan me zan je in yaƙe su fa, wannan ba babban tambaya ba. Amma sai riwaya ce fasaraka bi a'la sautihi, bai juya ba, walam yaltafit, sai ya ce alama uqatiluhum ya rasulullah. Shi akan abin da za a je a yi ma ba gaya mai ba, ya karɓa ya tafi, an ce kar ya juya, to saboda haka zai juya ba. Sai wannan babban misali ne wajen koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je kuma da ya je ƙofar ita da ita, sai ya daga ta kamar zaka cire sallayan nan. Lokacin karama ce da mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya daga ƙofa haka ya ajiye musu. Akwai dan garin su wanda yake shine suka ji da shi a garin. Ya zo, ka san me suke ce masa, jarumai suna wasa kansu. Sai ce to duk ƙasar nan ta Yahudawa da nasaran da suke bayanmu da majusu da Rumawa, dukkansu babu wanda isa ya fito na fito da wannan jaruminsu. To da ya ga Ali ibn Abi Talibin ya taho, Ali kuma bai da tsayi sosai, kaga dole zai raina shi. Sai ya ce to Khaibaru kanta dai ta san ko ni waye, ƙasan nan ka ba ba wanda bai sani ba, saboda haka zaka yi asarar rayuwarka. Ya wasa kansa, ya wasa kansa. Ali ibn Abi Talib shi ma ya zo ya wasa kansa, ya ce ni kuma ni ne mahaifiyata ta sa min suna Haidar. Ya wasa kansa, ya wasa kansa. Da aka haɗu sai ƙura ka aka gani, da ƙura ta lafa sai gashi arna ya tafi lahira tuntun. Shi ne wani mawaƙi yana cewa wai saufa tara, saufa tara idan jalal gubaru a farasun tahtaka am himaru. Shi bari ƙura ta lafa mana za mu gane kan doki kai ko kan jaki kake. Da aka ƙura ta furta ba ƙura kai aka ƙura ta lafa sai a gan shi a lahira. Ali ibn Abi Talib yayi kabbara, mutane musulmi duk suka yi kabbara, saboda kwana 18 abu ya kishi ya kishin yawa ne sannan ya fito. To wannan ranar ita ce ba da labari ce Yahudawa iftataha Khaybar, Annabi ya buɗe Khaybara, sai suka yi wani sharadi da mutanen Khaybara din. Ku duba jama'a, adalci irin na musulunci. An ja yaƙe su, an tadda su da garinsu, dukiyoyinsu, dibino, gonaki, rake, ba abin da ba su da shi. Allah kuma ya faɗa wa aurathakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tadawha. Allah ne gadar musu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wayannan mutanen sun haifi 'ya'ya, 'ya'yan nan ba su da wani laifi saboda shari'a ba ta hau kansu ba. Akwai mata raunana, akwai tsofi. Idan na ɗauki kayan gaba ɗaya na kwashi, akwai kuma gonaki su ba sa ɗaukuwa.
Saboda haka manzo Allah ya musu sharadi: a shekara duk gonakin ku na dibino da kuma rake da alkama da makan duk abin da zai karɓi shayarwa, to ku ɗauki kashi, Allah ya ce in karɓa duka, amma zan karɓi kashi 80 cikin 100, 20 a taimakawa wayannan. Ba adalci da fi wuce wannan. To ana tafiya kan haka tun Khaibar din. Duk shekara annabi yakan tura mutum sai ya je su bayar da abun da suka noma, wato a kasa shi, su ɗauki nasu su ba wa Allah nasa. Ko kun san Yahudawa sun fi ku sani wannan tarihi? Yahudawan da suke rayuwa yanzu sun fi ku sani wannan tarihi, sun fi kuma jin zafin abun da ya faru. Wai za a ji a ce musulmai su zo su musu irin wannan wulaƙanci. Kun gane? Saboda haka shi yasa duk abun da za su yi wa musulmai, to ba ranar tausaya musu. Ba ku gani abu ba tausayi ne? Suna toshe ƙofa kar ku sake yunƙurowa kuma. Don abun da aka wuce a baya yana cin rai har gobe. Yadda muka tsaya mu ba mu san tarihin musulunci, yadda muka muna zaune abun mu kawai muna harkokin gaban mu nan, kar ka ɗauka su kuma haka ne. Kowane abu sala sala suka san shi, sun san ya aka yi shi, sun san ga hanyar da aka bi aka samu ga nasara. Saboda haka duk hanyoyin da za ku samu nasara kansu suna tattoshewa. Wanda suke toshewa a zahiri toshe, wanda sai a dabara za a toshe, a sauke ku kan abin da kuke kan na daidai, a sauke ku wajen jin zafin addinin ku da hamasa akan addini da ɗaukan mutanen ku suna zuwa gunsu suna rayuwa, a sauke duka abin da aka kai kenan yanzu. A shekarun nan sun ɗauki matasa a tsakanin Riyadh da Jidda da Kuwait da Qatar da Bahrain da Imarat, sun ɗauki matasa sun fi 3,000 suka tafi da su Canada, ba ana zaman Turai ba, da Brazil, wasu aka tura su Australia, wasu na America, wasu na Germany. Duk shiri ne don su sauke musu wannan zafin addini da suke jin nan. Tunda a faɗa haka dai bai ba, amma bari a ɗauko ‘yan uwanku su zo, su za su sauke kwai. To wannan dabaru ne, fikra gazuwa fikiriya suke ce masa. Saboda Yahudu sun san musulunci inda ana yin sa yadda Allah ya sauke shi, yadda annabi ya, wallahi za shi nasara kansu. To ta yaya za a yi a karya shi? To sai a sanya surar musulunci sai zama ana yaƙansa, ana yaƙansa, ana rage ma abu kaza dole ne nan ne sai ka maza abu kaza, sai ka ji kai da kanka musulmin dan uwanka sai ya ci ma wani abu ai ta'addanci ne. Duk sanda ka ga mutanen duniya sun kama sunan abu sun ce masa ta'addanci, kun gane? To ku binciki abu, saboda in an bi ta wannan hanyar to suna ganin za a far musu. Kuma ku dubi wani abu jama'a, duk damuwan Turawa da kafiran duniya gaba ɗaya Gabas ta Tsakiya ne, ko ba ku ankara ba? Mu nan dama shara ce kawai, saboda jahilai ne wurin, dabbobi ne, ba san komai ba. Sannan kuma ƙabilu sun yi yawa, don an ce za a karya ku ta ƙabilanci, za a karya ku, kowa yana kishin ƙabilarsa. To ta nan an shigo muku kuka an san kwaf ɗaya kawai za a muku. Amma wayancan ƙasa guda kusan 10 da wani abu, 11 kaɗan daga ciki, dukkansu yarensu ɗaya ne, shi ne mai Larabci ne. Su mutum miliyon 400 da ‘yan kai ne a wurin, kuma Allah ya sa arziki a wurin. Su kuma ba wawaye ba ne irin Afirka. Sannan kuma su suna da zafin rai, sun san sun tada mutum ɗaya a garin, mutum ɗaya aka tada shi a garin, ya tashi da tunani, tunanin bai tsaya cikin Jaziratul Arab ba, ya shiga Asiya, ya shiga Afirka, ya shiga Turai. Shine tunanin wa? Tun da tunanin daga nan gun yake, akwai matsala. Mu kuma tunanin me aka tayar nan? Na?
Suka ce Afirka kam babban abin da ta kawo gudunmuwan da kawo wa mutanen duniya shine saduwa da mata.
Inna lillahi.
Shine gudunmuwa. Wallahi abin da suke faɗa kenan. Babban tunanin da mutanen Afirka, gudunmuwa da suka bawa duniya shine saduwa da mace. Ko kuna da labari, banan nan akwai wani mutum a Gini, Equatorial Guinea, an kama shi da zina da mata 400. Mutum ɗaya. Ba ku kawo gudunmuwa ba kuma? Na'am. Babban ma'aikacin gwamnati ne, ya saci kuɗi da yawa. Aka je za a bincike a gidansa, sai aka samu bidiyoyi, kaset kaset na bidiyo na zina da yake da matan mutane, har da matar shugaban ƙasa. Na? Na'am. To wannan sunan da aka sa mana ba ci ba? To amma can in an bar su da wannan dukiyar da Allah ya ba su, da wannan ittihadi na yare, kasan akwai kishin kabila. To duk su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ga dukiya, to za su tinkari Turawa. To shi yasa ba za su bar su zauna lafiya ba. To shi ne babban dalili. Sannan kuma ga addini. Ba kafirai a wurin. In banda ƙoƙarin da suka yi na masu suka ƙwace Lebanon. Suka zo suka yi haka, suka kama wuri, suka girgiza, suka aje Isra'il. To duk wa'annan ayyukan da aka yi a wannan wuri an yi ne wallahi kawai don Larabawa nan. An yi kuma don musulunci ne. Kar ka zaci kawai da Larabawa ake. Larabawa ba su da wani laifi gun Bature in ma da musulunci. To mu je. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uqirrukum fiha ma aqarrakum Allahu azza wa jalla. Tunda Allah ya ce mu karɓa, za mu karɓa. Wa ala anna thamara bainana wa bainakum, amma gonakin za mu raba su ne tsakaninmu. Idan aka yi ku riƙe gonakin, dama gona kan me ake buƙata da ita? Samara mana, amfanin gona. To amfanin gona mu dinga raba shi tsakaninmu. Qala fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yab'athu Abdullah ibn Rawaha, saboda kusacinsa da su. Abdullah bin Rawaha yana da kusaci matukan gaske, halifan abin nan Yahudawa ne. Menene halif? Na abu yana suna da ƙawance, shine halifu, akwai ƙawance tsakanin su. Fa yakhruju bainahu wa bainahum, sai su zo su yi rabiya na khilili, na dibino da ake yi. In dibino ya zo aka sa aka ɗaura masa aure ya hayayyafa, sai a raba yaya, haka suke yi. Thumma yaqulu, sai ya ce in shitum falakum wa in shitum fali, wato lakum nasibukum wa li nasibi. Mu raba shi aka. Fa kanu ya'khudunahu, su kasance suna ɗaukan abun da yake raba musu, wato na kason da Allah ya ajiye, manzo Allah ya tsara. حدثني مالك عن ابن شهاب عن سليمان بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبعث عبد الله بن رواحة، النبي ناتور عبد الله بن رواحة إلى خيبر فيخرس بينه وبين يهود خيبر. Sai ya je ya buga ya ɗaura wa dibinansu aure tsakanin, sai su yi rabiya bayan ya nuna tsakaninsa da Yahudawa, a kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya aza shi inda Allah ya umurce shi. Qala fa jama'u lahu hilyan, wata shekara da ya je sai ya samu sun tattara gwalagwalai na kayan mata, min hili nisa'ihim, na gwalagwalan kayan adon matansu. Fa qalu lahu, sai suka ce masa hadha laka, wannan gwalagwalan duk mun tara ne mun baka, fa khaffif anna, mu kuma ga abin da muke buƙata kamar. To an fara ba Yahuda kenan, cin hanci. Wasu kuma su suke yaki da shi ko? To ku duba, tun zamanin Annabi suke yin sa, yanzu kuma sai su fito gidajen rediyo da talabijin sai su suke yakansa. Yanzu nan baka haska maka gane waye ba Yahude ba. Aiki ne fa da yake yi saboda tun da Allah ya halicce shi, aikin da yake yi kenan. Da abun da Allah ma subhanahu wataala ya ce su abun da suka kasance suna shin haram tun da suke haka ne, sama'una lil kadhibi akalu lis suhr, aikin su ne. Suka ce yanzu kuma duk duniya sun fi kowa yaƙi da shi wai. Kai maƙaryata. To suka kawo cin hanci suka bashi. Fata jawaz fil qasmi, abinda za ka yi tun da kashi 20 kake ba mu, Yanzu ka ba mu 50, 30 kawai za ka ƙara mana. Kaga kai mai gidanka kai masa 50, mu kuma muna da 50. An ƙara matsa gaba ko ba ƙara ba? To da ya yadda, da ɗan Najeriya ne aka samu da wannan, ya kake zamani ya samu hanyar arziki, ya haɗu da Turawan yamma. Abin da ake mana kenan yanzu, yayin da duk duniya take, duniyar Afirka fa take gudun Faransa, mu ko muka runguma, ko ba haka ne? Abin da ake yi kuma can din ma, me ake ce masa, kashe mu raba ne. Duk da Allah ya Faransa ba ta da arzikin kuma in ban da wannan. Kun san lokacin da suka je suka makale wa Bangi ko? Bangi na Central Africa. Na'am. Arzikin ƙasa ne, duk ƙasashen Afirka nan babu wata ƙasa da Allah ya mata arziki na cikin ƙasa kamar Central Africa. Turawan yamma sun san da wannan. Suka je Germany ta kai hari, ta samu inda ta makale ta rige. Faransa ta kai, Ingila ta kai, shekarun bayana duka kowa yana can. Suka ja, suka ja, suka ja, duk wanda ya ja ya ƙoshi sai ya ga babunsa. Sai ya je ya rubuta tarihi kuma ya ajiye wa 'ya'yansa da jikoki. Don abin da can inda suka tsaya suka zauna ba komai a wurin, ba arziki a wurin, babu. Arzikinmu da arzikinmu ne duk suke yin komai. Ba kwa gani yanzu har katako Madrid, shekarun bayan nan mutane na suka yi kuɗi da Madrid. Katako da za a sarrafa gado ba za ka iya shi a ƙasar ka ba, sai dai ka shirya katakon ka sayarwa wani, itacen a kai shi Lagos, a tura shi ƙasashen Turawa da Turkiya da China, sai a je a gado kuma a sai mai da shi miliyan 10. Da kuma ka sai da kowane itace da 70,000. Ka samu ɗan kuɗin ka, yarka za ta fita. Sai dai gadon waje, wani waje? Katakon ƙasar bayan gidanka nan da shi aka yi na waje kake sayen shi haka. Da wani mujahilai ne dama. Sun san ba abun da za mu iya tabukawa. Hatta katako ba ma iya sarrafa shi. Sai mun kai wa Turawan yamma, in ba haka ba, in ban da haka jama'a, man fetur da za a tona a cikin ƙasa. A Najeriya fa ake tononsa, crude oil ne. Haka ne? Allah bai haramta mana samunsa a cikin ƙasar mu ba, ba akwai shi. Amma yadda za a matsa yanzu kamar gyaɗa ne fa. Gyaɗa dai mu muke noman kayan mu. Ya ce to ba za mu iya matsa shi mu fidda ƙarago, mu fidda mai ba, sai mun tura shi ƙasar waje. Kaga babba su kuma ba su da fa gyaɗan, gyaɗan ma ba su da ma, ko ka ba su irin ko ba inda za su shuka shi yayi. Sai ce ma kai ba za ka iya ba, kawo nan za mu yi. Sai ka ce eh gaskiya mu ba za mu iya ba, akar makalla, sai a tura musu. Abin da muke fama da shi.
Ba da gaske ne ba za mu iya ba ne.
Ya ba za ku iya ba? In kuka iya kan me za su yi su? In kuka iya, da can da ake da shugabanni irin su Abdullahi ibn Rawaha, za mu zo kan magana. Ana yi a ƙasar ko ba a yi? Refineries nawa aka yi da su a Najeriya da? Me yasa suka mutu? Dalilin su masu karɓar rishiwa ne suka kashe su, ai ba Turawa suka zo kashe su ba ai. Ko ba haka ba? Yanzu misali a ce Alhaji Adamu, an sani yanzu a nan Ngurore akwai rijiyar mai guda ɗaya. Rijiyar man nan arzikin Ngurore ne gaba ɗaya, kai kaɗai ne a Ngurore? To madalla. Sai mutanen Gombe su ce ma Alhaji Adamu, ya kaga wannan arzikin da kake da shi nan, in ka bar shi a Ngurore fa sai ya amfani kowa da kowa, da kai da kuma kai yanzu kai ne kake kulawa da rijiyar nan. To za ka zama kai ɗaya da sauran mutane, 'yan tasha ne, masu dako ne, duk ɗaya kuke da su. Saboda haka wannan abin da kake da shi nan, ka ɗauko shi ka kawo shi nan depot na Gombe. In ka ɗauko shi, ka ga daga nan za ka samu kuɗin shiga ta hanyar dakon ɗaukansa. Da baka da wannan tunanin. Sannan kuɗin dawo da shi, sannan kuma za ka ƙara naira ɗaya, mu ma za mu ƙara naira ɗaya. Kaga sun shigo su kuma?
Sun shigo.
To shi kuma za ku biya mu murɗawan da muka muku. Kai kana ganin yanzu sun buɗe ma hanyar samu ne, su kansu suke wa. Kuɗin biyan da kuke musu su murɗa ma man, to ka kai wa ƙasar su arziki.
Ƙwarai da gaske.
Haka ne, haraji da motoci in su shigo haka za su shigo ne? To za su biya. Ma'aikatan gwamnati da za su zo su kama hotel hotel, to za su samu wani abu. Sannan sai ce to mu kuma sai a dan sama naira 200. Ka ce ba da ma kun kama za. Sai ya sa musu naira 200, kai kuma kana naira 200 kai ma shikenan. To yanzu kai kuma yanzu wannan naira 200 wani ɗan Ngurore ne zai sama ido a kansa? Har ƙasar su can ba? Shi ma ribar su ne. Kai kuma yanzu babban damuwanka naira 200 da aka sama ɗin nan, da kuma kuɗin dako da kake turawa daga Ngurore da na dawowa. Kana ta samun kuɗi, mutane suna talaucewa.
To kowa sai ya zawo kofan gidanka. Dan adam yana son mulki ai. Kowa zai dinga dawo, amma in an bari kowa yana samu kam, riban me? To ta haka aka fara. Hikima suka kawo ma, sun taimaka ma, amma lokacin farko da mutanen ƙasar ko ka kawo musu wannan, za su faɗi irin ta Abdullahi ibn Rawaha ne. Bari mu je kanta. Yace suka je, faqala Abdullahi ibn Rawaha: ya ma'ashar al-yahudi, ya Yahudawa, wallahi innakum lamin abghadi khalqillahi ilayya.
Allahu akbar.
Ku sani ni fa bana son ku. Duk in kana neman wanda na fi ƙi a duniya, to ku ne. Mu kuma wanda muka fi so yanzu su ne. Akasi ne tammi yake zagawa tsakaninmu, cikakken akasi muke ciki. Abdullahi ibn Rawaha ya ce na fi ƙin ku akan ko a cikin halittan Allah.
Kai, gar da gare.
Gar da gar. Ha, ba kwanan nan muka zo muka ci yaƙin ku ba? Fara muku wannan sauƙi ne. Ba na son ku, ba na son wanda ya kama da ku. Amma duk da haka, hakan ba zai sa ni in zalunce ku ba kuma. Allahu akbar. Amma ma aradtum min ar-rishwati ko rashwa, duk yadda ka faɗa. Abunda kuka kawo mun tallansa na cin hanci, fa innaha suhtun, shi haramun ne. Wa inna la na'kuluha. Muka ba cin haram. Allahu akbar. Da an samu masu faɗa wannan, duk waɗanda suke riƙe da ma'adinai da arzikin ƙasa na Najeriya, haramun ne, ba ma ci, addini mu ya hana mu. Shikenan, daga ran nan wallahi ka sa masa wani tsoro da har a yi tashin kiyama ba zai fita cikin ransa ba. Abin da ya faru kenan a nan din. Faƙalu, suka ce, bi hadha qamatis samawati wal ardu. Shikenan, magana ya ƙare. Suna sane ai su din, ko ba su sani ba kake tsammani? Suka ce da wannan ne sama da ƙasa kuma suka tsaye bin gairi amadi, da adalci. Abin da kai mu kace ba za ka zalunce mu ba, kuma ba za ka ci amanar mutanen ku ba. Me sunansa wannan? Adalci ce. To adalci ne yanzu Allah Yahuda ba sani ba? Ƴaƴan annaba ne fa asalin su fa. Ƴaƴan annaba ne, hatta addini sun fi mu sanin shi. Sai dai kawai wannan namu da muke yi da suka hassada ta hana su yadda da shi. Ko kuffaran hasadan min indi anfusihim. Allazina atayna kitaba ya'rifuna kama ya'rifuna abna'ahum, sun san hatta musulunci sun sani. To jama'a, ku duba adalcin nan shi yake ba da duk wani abu na zaman lafiya a duniya. Shi yasa kuma yanzu waɗanda suke mana wannan abun da suke mana, kar ka zaci wai suna zaune lafiya ne. Za a sayo gado a ƙasar Dubai, a masa tayu, a masa remote, a masa komai, amma kuma bacci ba za a iya yi ba.
Ɗan da ya gani.
Ƙwarai da gaske. Wannan dole ne, don saboda ba yadda za a yi rashin adalci kuma Allah kam, to me amfanin da Allah ya umarni a adalci? Inda ba komai, da wanda ya adalci da wanda bai ba, duk rayuwarsu za su zama ɗaya duniya da lahira, ba amfani Allah ya umarni adalci. In kuma duk abun da Allah ya hana sai mutum yana yin sa amma baya samun illar ba ta taba shi, to ba amfani Allah ya haramta shi. Illa za ta fara ne daga nan duniya, ba an je lahira ba. Ni ina ganin wata mace tana shiga Lexus, babban mota, mace ce ko babba ce a ma'aikatar da take. Mijinta kuma ya zo ya riƙe makami na uku a cikin ma'aikatar, babbar ma'aikata ce, ba zan faɗa ba, ba zan faɗi suna ba don ba zai bayyana. A'a. To in ta wuce tana ban sha'awa sosai a tsarin rayuwanta da jin daɗi. Mace ce take riƙe da inda wannan babbar motar haka, ta zo tana hawa Venza kuma babban nan. Akwai kuɗi ko babu? Tana zuwa Dubai ta ɗauko kaya, ta yi kaza, ta yi kaza. Mace ce tana da masters na boko. Wannan matar ba za ta shiga ido ba? Mai son duniya in ya ganta ba zai ji daɗinta ba? Tana burge ni. Ha, sai maƙwabcinta wata rana sai ya ce mini, "Kaji, kaji, kaji matan nan." Ni kuma lokacin ma mafi yawa ina tafiya da jallabiya fara da ƙaramin hula. Sunna sak. Ko me ake cewa, taɓa ni ka ji hadisi. Taɓa ni ka ji hadisi. Sai da na zo shagonsa, kuma tana da shago da take ɗauko kaya daga waje tana sawa. Sai ya ce mini, "Ai wannan matar ta nemi ta ganni." Allah yana so ya gwada min kenan.
Ko ba haka wata sako aka so a bani, saboda ba ta zaune lafiya da mijinta, har ya kai ga ta fita ta bar mar gidan. Wato duk daɗin da nake kallon ta ciki, ce ba ta ciki. Mijin ya yi aure a wata anguwa, ya sa ‘ya'yansa har sun girma sun kai aure, ba ta sani ba. Sannan kuma uwa uba mazinaci ne, yana damunta, hakan na damunta, yana bin mata. Kai, ta je ta gina wani ciki biyu a wani anguwa, yanzu ta koma can ta bar katon gidan na miji.
Duka sun watse sun bar gidan.
La haula wala quwwata. Wani abu ya ban mamaki. Yanzu wannan Allah bai gwada min abun da nake zaton nan ba haka ba ne. To mafi abubuwan haka suke. Mafiya musamman abu da ka gani saman nan. Wallahi kana zuwa ku zauna kaɗan sai ka ji gwanda maka zaman gidanka. Gobara ce zalla take cikin gidajen saboda ba adalci. Duk abu za ka iya siya wa iyalinka ka kawo da ƙasar waje ka sa. Ya tura 'ya'yanka ƙasashen waje, kai komai, amma wallahi ku kasa zaman lafiya kuma gidan. Matar ba ta jin daɗinka, ba ka jin daɗinta. ‘Ya'yan ba su yarda da ku ba. Nan kuma wani babba shi ma ta kira suka ce an kama ɗansa a Dubai. Yana karatu, mahaifinsa ya samu wata dama, sai yana ɗaukan kuɗin yana sawa account nashi na yaro. Kaga wannan wata hanya ce ta salo ne na sata. Domin ko an bincike kuɗi a gunsa, ba za a ga sa hannunsa ba, ba za a ga account ɗin da ya tura wa kuɗi ba. Sai gwamnatin Dubai suka kama. Suka ga adadin kuɗin da yake a student ya wuce hankali. Shi ne ya zo zai tafi hutu, sai suka riƙe shi a airport. A lokacin lauya kawai da yake shige fice daga nan, an ba shi a lokacin ya fi kuɗi miliyan 100.
Allah.
Ƙwarai da gaske. Saboda a samu yadda za a yi lauya ya musu hanyar da za a samu yaron nan ya fita, domin sunansa zai bashi, kuma za a iya koransa. Kaga wannan kuma record ɗinsa ya bashi har nan gaba in zai aikin gwamnati ko zai siyasa duk sai an bi shi. Ban san ya suka kare ba. Wallahi Allah in ya ce a yi abu, in ba a yi ba, ba za a ji daɗi. Ku daina gani wayannan masu mana satan nan, masu zaluntar mu nan, daɗi zalla ku suke, wallahi ba sa jin daɗi. Ba sa jin daɗi. Sai ka ji ma. Za ka zata ne kawai, amma in ka ji wanda suke kusa da su, wani ya ce min wayannan mutane fa wallahi ba sa jin daɗi. Sallah kuma ba sa yi. Wallahi ba sa yin sallah. Ya ce mini akwai wani babba, babba ne sosai, amma kuma a matsayinsa babba ne, amma a shekaru ƙarami ne, don bai kai shekara 40 ba ma. Amma babba ne matukan gaske. Wallahi ya ce matarsa ba ta sallah. Kwata kwata ba ta sallah. Za ta dinga bacci ne in ta samu, don baccin ba a samu. In ta samu baccin, ta yi ta bacci, ta yi ta bacci, ta tashi kuma in ya gagara ta sha koken. To da hakan sallan za ta dinga fita a hankali, a hankali. Shaidan kuma yana yake. Daga mo ya samu wannan damar, zai zo zango kawai zai zo a gidan. Shine mai ba da umarni, shine mai hanawa. Allah ka ba mu iko yin adalci. Wato sama tana tsaye ne da dalilin adalci, gairi amadin. Allahu akbar. Sama a shimfiɗe take kan ruwa bi gairi amadin. Allah ne yake da adalci, Allah ta kayan shi. Qala malikun, ƙarfe nawa ne? Na? A dama kaɗan nake so mu yi karatu.
To ina ga malam shawara tunda za mu shiga cikin sarƙaƙƙiyar ƙala Malik.
Daga ka ce ƙala malikun. Wato shi yanzu ka duba abinda za ku nazarta Malik sarƙaƙiyar sannan. Wannan abun da muka karanta guda biyu na rak a kan shi zai zo ya dinga fitar da hukunce-hukunce. Hukunce-hukuncen da yake fitarwa cikin wannan ya fahimce shi, mu kuma ya sarƙaƙe mana har muna jin tsoron shiga. Allahu akbar. Akwai bambancin. Na ji Dr. Ahmad biyu yake cewa malamai da suke su amsa sunan malamai, Ya ce idan mutum ya gama karatun Muwaɗɗa ɗin nan kaɗai, sai ya fahimci 2/10 abin da yake cikin littafin, to ya zama malami. Ƙwarai da gaske, 2/10 na littafin. Ana kafa malamai ne. Ya ce akwai wani malamin su a jami'ar Islamiyya lokacin, yana kuma karantarwa cikin jami'a. Kaga dai lokacin su Dr. Biyu ai da daɗin lokaci ne. Ya ce wannan mutumin nan yana da yawan ilimi kuma yana da kuɗi. In an yi karatu haka sai zai raba kuɗi duk ɗaliban da suka halarta, ya ba su karatu, ya ba su kuɗi. To sai ɗansa ya zo ya yi zai PhD. To a risala da zai rubuta ta PhD, sai suka tura shi ƙasashen Turawa. Haka suke yi. Ya je ya yi PhD ɗinsa akan Imam Malik.
Kuma a ƙasar Turai?
Eh, haka suke. Akwai jami'o'i yayi. Yanzu ana yin PhD na Fulatanci a Germany ake yi, ba a Yola ake yi ba, ba a Marwa ba. Eh, a Germany ake yi. Sun yi karatun, sun rubuta, sun yi rubuce-rubuce sama da nan. Muka ba dabbobi ba ne? Allah, wala ba fa ba mu da tunani fa, mu din da ka kallo mun nan fa. Ba kwata kwata ba mu da tunani. Ha, yanzu wani sakafa ce ya za a yi Fulanin Yola su yadda dan Yola yanzu in zai tafi PhD sai da Germany zai je?
Akan Fulatanci.
Ƙwarai da gaske, kuma kan Fulatanci. Wani bature Ingila bai yi PhD a abin nan ba, a Scotland ba, na Hausa. Ya zo a risalar na bahasin risala, ya zo Kano, ya zo ya zauna cikin anguwannin Hausawa, sanda ya zauna ya ji Hausa daram. Haka suke yi su Fulani tun su Turawan Jamanin sun zo sun zauna ƙasashen ba Najeriya ba na kawai Fulatanci. Za su zauna Mali, za su zauna Gini, za su zauna duk inda Fulani suke. Kuma in sun zo su ba wai sauri suke ba. Zai zo ya shekara 2 a anguwanku, kuma anguwan nan dole sai kun yi abota da shi dukanku. Zai zo ya zauna rumfa kana sai da shayi kuna hira, yana jin ya mutanen gari suke furta abu da don aka koyi yare, har ya koya har ya fika. Duk abin da ya ji kuma rubuta shi yake, sai ya koma dictionary kuma ya dinga faɗaɗawa. Kai kuma ƙwaya ɗaya. Abin da bambancin mu kenan ai, faɗaɗawa, mu kuma ajiyewa. Na ba research, mu research ba ya ci gaban mu a babu. Wanda bai samu dama ba ya ce talauci ne yana shi, wanda ya samu dama ya ci gaba da aure. Aikin mu kenan. Wani abu na ɗauko ko na manta, mu bari kawai sai Allah. Na?
Yaro.
Yawwa, ya ce wa ɗansa, za ka je ƙasashen yamma, za ka yi PhD, in ka kuskura ka rubuta risalarka ka zo da min ƙala malikun kamar wani saurayin anguwanku, wato ka ba ladabi kenan, ka dinga ce min ƙala malikun, in na gan shi a rubuce to wallahi ko in ƙona shi ko kar kuma ka zo min da shi gidana tun farko. Maliku ya girme ka ce masa ƙala malikun, sai dai ka ce ƙala Imamu Maliku rahimahullah. Ya lizimta wa ɗansa. Raji Dr. Ahmad ya ce to wannan shine haƙiƙanin ganin girman mai girma. Sai sannan kuma tarbiyyantar da mutane kan girmama na gaba. Yace in ka zo ka rubuta risala, nawa zai kashe a risalar nan? Ya zo da ita kuma ya ce kar ya kawo mai gidansa, baya alfahari da gidan, wato littafin da zai yi. Ya ce amma mu nan sai ka je ai Maliku ya ce, saura abokinka ne? Maliku ka cewa ba Imamu Maliku ba, ba ƙalal Imamu ba. Ibnul Qayyim ya ce dukkan a'imma arba'a ɗin nan babu wanda ya ci sunan Imam kamar Maliku. Ya ce duk sauran ana faɗa sun ci, amma wanda ya fi cancanta, duk da fa shi fa mabiyin Imam Ahmad ibn Hanbal ne yayi wannan adalci. Ya ce babu wanda ya ci wannan sunan kamar sa. Saboda haka ya ce Dr. Ahmad ya ce yaranmu da muke karantar da su yanzu nan, in mun bari abubuwan da Yahudawa suka shirya sun sani, ya ce ba can sun ɗauko hiliya na mata ba. Ya ce to babban burin Bayahude kenan, ado da mace, ado mace, da shi suke halaka da duk duniya. Kuma duk renon Faransa yanzu sun fi renon Ingila zinace zinace. Haka ne.
Don saboda za su tarbiyyantar da ku ne kan abin da suke so, kuma za su aikata shi a aikace a gaban ku. Dole ku koya yau da gobe. Mafhum? Ya ce to, yau kuma abin da suka sa mana wannan abu, wayoyin nan. Ya ce yaro ya kwana yana kallon tsiraici a cikin waya, wani ba zai samu ya sallar asuba ba. Wanda ya sallar asuba kuma ba tunanin Allah a cikinsa. Abin da ya gani nan kawai zai dinga imagine cikin sallah ma. Shaidan kuma ya mutu ne? To, maimakon ya sa masa girman Allah da ganin wanda yake tsaye gaban shi, sai ya dinga hakaito mai abin da ya gani da asuba. Ya ce sura sun samu nasara a kanmu. Ya ce shi da ɗansa ya fara irin wani abu yana jami'a, sai ce to an daina makarantar boko. Ya ce cire shi yayi. Shi Ahmed Biyukin. Wancan kai ya ga ba mu sako, ya ce wancan malami ya ce kar ɗansa ya kuskure ya zo masa da rashin ladabi ga Imam Malik. Ya ce to shi kuma nasa da ya ga turawan za su zare shi. Ya ce wani matashin da ka raba shi da waya gwanda kaman ka raba shi da rayuwar shi ne. Kuma ba abun da yake ciki in banda wannan abu, shi yasa baya son rabuwa da shi. Ƙwarai da gaske. Sai ya ce to sai ya cire yaron, ya ce ku ba gaban ku na yi ba? Suka ce eh lalle. Ya cire ɗansa shekara guda ya je shi bokon ba za a yi ba to. Ba za a yi boko ba. Kuma shi fa PhD yake da shi. Ko ba haka ba? Bellenta ka ce jahili ne, bai san kiman boko ba, ai wayannan mutanen yan terrorist ne, yan ta'adda ne. Ka faɗa man. Ya cire shi shekara guda. Ya raba shi kuma telefon ne. Ya ce ko ƙarami babu. Ya ce duk wannan ladabtarwa ne. A shekarar nan duk zafin da zai ji ya ji, har abu ya fara sake shi. Da ana yi ne? Me yasa aka rayu? Sai ya kawo hikayan Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz bin Baz kuma. Shi kuma a rayuwarsa, hatta gidansa ƙarfe 3n dare yake tashi. Yana da ƙarfe irin na makarantun nan. Yana tashi sai ya daka shi. Mai bacci zai je, sai ya bi ɗakuna. Kowace mace a bata lazimi. Ga abin da zaki, ki tashi, ga abin da zaki. Kuma ya haramta kallon talabijin a gidansa. Har ya mutu ba a kallon talabijin a gidansa. Sheikh Abdul bin Baz ya ce ba zai yadda ba. Sai saboda Turawa suna da hadafi. Duk abun da kaga suka sa, wallahi suna da, akwai hadafin su kansa. Gurɓata ku. Amma in ka nisance su, za ka zama abun ƙyama a anguwanku da a garinku, har cikin gidanka. Matanka ba sa son ka, kana da takura, kai baƙauye ne, wawa ne kai. Ya ce to wannan ne addininka zai tsira. Amma in ka sake musu, to insha Allah ɗanka, ‘ya'yanka sai ka samu kafirin kai garaji. In ba samu a ‘ya'ya ba, ya ce sai a jikoki. Ya saboda dama babban burin su kenan.
Long term targets.
Na?
Long term targets.
Kwarai da gaske, ai suna ko ba sai su yi abu na shekara 100 ba masu. Kuma fa sun san za su mutu ba za su kai ba fa, sai su rubuta wasiya. A ɗora. Sun san an ɗora dai, to za a cimma nasara akan abin da suke buƙata. To sharrin Bayahude, in ban da Allah ba mai tsare mu da shi. Amma dai akwai abu da mu kuma za mu dinga rage wa kanmu. Domin kowane abu mun ce sai Allah, ai sayan data kan ba Allah yake sayan sa ba. Ko ba haka ba? Internet ba dole ba ne. Abin da ya kama na laruri mu yi shi na babin laruri. Wanda ya kama muka ga zai kawo mana barna a fasadi da addinin mu, mu daina shi. Ba wanda ya sai tilasta mu. Ga Koriya nan ba su da ma Android din, haramta su kai. Koriya ba? Kwata kwata haramta suka yi a ƙasar. Haramta gidan talabijin suka yi. Amma su hadafin su a bauta shugaban ƙasar. To mu da muke da Allah na gaske, ba za mu yi wannan wancan na ƙarya ma ana yi. Haramta suka yi wallahi, ba su da Android, ba ɗan ƙasar kuma an kama ka kashe ka za yi. Kuma bi ake duk bayan wata 3 ana bi, sojoji suna bi suna kallo kowane gida.
Akwai ƙaramin waya.
Sai ƙaramin waya. Wanda shi ma kuma in sun san Amerika na da alaƙa da wannan wayan, to ba za a yi ta ba. Saboda kwata kwata kada Amerika ta samu sirrin su.
Ai malam, wani yake min wai da wajen Koriya, shi yasa babu ɗan Najeriya a arewa, Koriya ta Arewa.
Eh.
Babu ɗan Najeriya.
A ku je mana.
Babu ɗan Najeriya.
Mun riga mun kwastomomi. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب